Za ka samu yanzu kamar wannan ƙauye da makaranta, wannan ƙauye da makaranta, wannan ƙauye da makaranta, kuma siyasa ne ta saka wayannan makarantun, sai ka samu babu ɗalibai a cikin. Me zai sa tsakanin ƙauye da ƙauye kilomita 20 ko 12, tsakanin ƙauye da ƙauye kilomita 12, sai a duba wani ƙauye ne a tsakiya, sai a samu su makaranta a wajen da firamare da sakandare. To wannan makarantu in gwamnati ta haka su ne za su yi inganci. To sai a yi census yanzu, in sun yi kam tukuna su zaƙulo makarantun bokin, don akwai su makarantun ƙarya ɗin, malamai na ƙarya akwai su. Za ka ga local government an ce akwai malamai kaza. Alhamdulillah, yanzu da yake an kawo wani abu da ake cewa fingerprint, shi yake kwakulo malamin ƙarya da na gaskiya din. Amma da a yadda muka sani, sai ka ji makaranta yana da malamai 50 ko 10 ko 20. Idan ka je ka duba, sai ka ga malamai biyu ne a cikin makarantar, babu wayannan malamin da ake faɗi din. Alhamdulillah, gwamnan jihar Gombe ya yi ƙoƙari a nan inda ya saka fingerprint ɗin nan. Ina ɗaya daga cikin wayanda na ji daɗin wannan fingerprint din, don ni na yi staff officer kafin zama education secretary. Na yi fuskanci irin wannan abubuwan sosai. Zan baka misali, akwai malamin da mun bashi in service, yana karatu a Misau. Ashe ba mu sani ba, shi a Misau din baya nan, ashe yana harkan taki a Port Harcourt, kuma yana da gata. Aka rasa da za a yi a gano abun a lokacin kai, sai local government ta biya mini kuɗin mota na fito na tafiya Port Harcourt. Na je na same shi a wajen taki din, baya wajen Misau, baya Misau, wajen makaranta din. To kaga irin wannan abin. Amma yanzu da aka kawo wannan fingerprint din, ba zai yiwu ba, dole kullum sai ka zo ka yi fingerprint. To a nan wajen fingerprint din ma yanzu abun da aka gane, idan mutum ya zo ya fingerprint din, sai kama hanyansa sai tafi, ya ce ai ya aiki yau. So nan ma sai gwamnati ta sake sa ido a kai, a gaskiyar magana kenan. Amma wannan census da za a yi kam, gaskiya ni na goyi bayansa 100% don a tabbatar makaranti nawa ake da su, a tabbatar malamin gaskiya na nawa ake da su. Kuma cikin malamin ma na gaskiya din, za ka samu wasu 'yan secondary school ne, ba su yi teachers college ba, ba su yi NCE ba. To mutumin da bai yi NCE ba, bai yi teachers college ba, yaya zai zo ya koyar da yaro a cikin aji? Baya da method. Zan baka example da kanmu. Yanzu mu mun koyi method of teaching a grade 3, mun koyi method of teaching a grade 2, mun je mun yi diploma, mun yi koyi method of teaching. Illa iyaka da abun da zaka ce man ka ce ba mu iya turanci ba. Amma kuma yaran da muka koyarwa yanzu professors ne, don mun san method da muka dura musu ilimin. Sai dai ka ce ba mu iya turanci ba yanzu. To gaskiyar magana kenan. To problem din da yake faruwa shine gwamnati, alhamdulillah, duk da ta karkato da hankalinta kan ilimi. Don Allah ina roƙon mai girman gwamna ya tabbatar ya tsaya da gwiwansa, ya tabbatar ya yi wannan aikin, amma ya san wa'anda zai saka a yi aikin nan don a zaƙulo. Don problem din ba gwamnati ta tunanin yin abu ba, suwa za su yi aikin kuma su yi mata aikin da gaskiya kuma su kawo mata result mai kyau, shine ake rasawa.